Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimslove, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Murmushin takaici ta yayin da kwakwalwarta gaba ɗaya ta tsaya da aiki. Sosai take tunani, ta gaza ɗaukan damuwar da ke kwance cikin zuciyarta. Hannu ya sa ya ɗago fuskarta. Ya ce, ina fatan mu samu zuri'a mai tarin albarka a tare da ke. Ya faɗa haka tare da shafa kanta. Cikin murmushi ta sunkuyar da kanta ya ce, oya baby, zan sha tea. Kanta ta sunkuya ƙasa kawai ta ji wata kunyarsa ta kama ta. Tashi ta yi hankali ta nufi wajen da Rauda ta ajiye kayan abinci. Kwaf da ɗauka ta zuba siga ta haɗa da madara da milo da sauran kayan tea. Jug ɗin tea ɗin ta ɗauka tare da buɗewa ta shiga zubawa a cikin kwaf ɗin. Ƙamshin kayan ƙamshi ne da ke hancin ta, limshe ido ta tare da wara sa a kan ƙaramin kofin. Spoon ta sa cikin kwaf ta shiga juyawa. Plate ta ɗauka ta zuba mai soyayyen dankali cikin plate ɗin. Ɗauka ta ta nufi wajen da yake kishingiɗe kan gado. Zama ta tare da miƙa mishi kwaf ɗin tea ɗin. Banza ya mata, bai karɓa ba kuma bai ce komai ba har wajen sakan 20. Ta gaji da riƙo ta ce, amshi tea ɗin ma. Harara ya watsa mata tare da ɗauke kai ya ce, idan ba za ki bani ba ki zubar mana. Ɗan murmushi ta tare da hayewa kan gadon ta zauna dab da shi. Kwaf ɗin ta kafa mishi a baki tare da tallafe kansa da tafin hannunta. Bakinsa ya ɗauke tare da sa hannu ya ja ta jikin shi ya rungume ta tsam kamar wani zai ƙwace mishi ita. Limshe ido ya tare da amsar tea ɗin ya ajiye gefe guda. Cak ya ɗauke ta ya ɗora ta a kusa da shi. Ya shiga cewa, watan a haka zaki bani shayin? Sai ka ce wani ƙaramin yaro? Ya ce, ko da yake ma fa na manta, ashe jinin sarauta ce ku, sai dai a yi muku ba dai ku yi ba. To ai ni kin gamu da aiki. Sun kuyar da kanta ta yi, shi kuma yana ƙare mata kallo ya ce, ta yaya zan yi wanka yanzu? Ni fa wanka nake son yi. Ɗauke kanta ce tana mamakin rashin kunya irin tasa. Haka ya shagala da neman magana ko abincin bai ci ba. Darta ne ya zo duba shi ya ce sai gobe zai tafi gida. Kallon shi Abdalle ya ce, dan Allah ni kam a sallame ni, sabon aure ne fa. Murmushi kawai ne na da Abba suka yi yayin da Sultana ta sunkuyar da kanta. San ba zai sauya ba, wannan ita yake tsinkawa. A wannan daren aka sallame shi zuwa gida. Bayan sun isa gida, Abba ya shige ɓangaren sa ganin jikin nashi da sauƙi. Ne nace ta kalli Sultana sannan ta ce, ki sanya ido a kan shi sosai don baya son shan magani. Ban san me yasa Abdallah yake haka ba, bai damu da lafiyar shi ba. Amma yanzu ga ki nan sai ki kula, sai da safe. Kai ta jinjina tare da yi mata sai da safe. Hannu yadda ya ja suka yi ɓangaren sa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, mu je tunda an gama kawo miki ƙarata. Kallonsa ta yi tare da juya idonta ta ce, oh, ƙara ma aka kawo kenan ko? I mana, haka suka shiga ɓangaren su. Dare da hannunta ta zare ta hanyar bedroom ɗinta. Tana ji kuyanginta na yi mata sannu da dawowa amma bata tanka su ba. Bayan shigar su kuyangin suka fara surutu tare da mamakin ganin su tare da matar da ta tsane shi kamar mutuwarta. Hansai ce ta gyara zama tare da zare idonta ta ce, kun ga abin da na gani kuwa? Wannan fa ba shine mijin Gimbiya da muka sani ba. Ko ba ku ga wannan yafi wancan kyau ba, nesa ba kusa ba. Wata ce ta kalla Hansai ta ce, ke fa daɗi na da ke gulma. Me ya naki to? Aiki kika zo yi wa Gimbiya ko ko gulma? Suna zuwa ɗaki ya dire ta ce, ba dai wanka zaki yi ba? To ai ni zan miki tunda dai yanzu ni ne na zama mai kula da ke. Haka suka shiga suka yi wanka tare da su shan rabi soyayya rabi wanka. Cikin sauri ya shirya, ya shafa turare, ya sa kaya. Sosai ya gyara sumar kansa sai zabga kamshi yake. Bayan ya gama shirya ne ya zauna gefen gado ya shiga danna laptop ɗinsa domin duba sakonninsa na email. Wajen minti 20 ya gama ya kashe laptop ɗin tare da ajiye ta gefe. Lumshe ido ya tare da shafa kwantaccen gashin da ke kwance a kansa. Dan ware idonsa ya kalle ta ganin sil tana zaune a gefen gado. Tashi ya miƙe tare da nufar inda take. Ya kalle ta ya ce, ya dai? Bai bari ta ba shi amsa ba ya je ya kashe hasken ɗakin. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya nufi inda take.
Jawarta ya ce, "To oya, mu je mu kwanta mu yi bacci ko?" Ita dai kawai bin shi take da kallo, haka ya ja ta suka kwanta. Cikin firgici mai martaba ya kan Yarima tare da jijjiga shi yana kiran sunan shi. Cikin ikon Allah wasu likitoci guda uku suka shigo ɗakin, suna zuwa suka ɗauki Yarima tare da ɗora shi bisa gado. Drip suka ɗaura mai tare da yi mishi allura. Gwaje-gwaje suka yi mishi, sai da suka tabbatar babu matsala suka fita tare da shaida mai martaba sai nan da kwana 2 zai farka. Zuba mishi ido mai martaba ya rasa me ke damun tilan ɗan nasa. Babu abin da ya tsaya masa a rai sai sunan yarinyar da ya ambata. Wace ce wannan? Me haɗinta da Yarima? Tun da ya dawo daga kogi yake fama da wannan larurar da har yau bata sake shi ba. Numfashin da ya sauke tare da ɗaukan wayar Yarima. Contact ɗinsa ya shiga, cikin sa'a ya ga wata namba an yi saving da Vodi. Nambar ya dialing, cikin sa'a ta shiga, ringing biyu ta yi aka ɗauka tare da faɗin, "Allah ya taimaki Yarima, ya jiki? Amma zuwa yanzu ka manta da wannan yarinyar ko?" Ya faɗa yana dariya. Gyaran murya mai martaba ya tare da sauke numfashi. Wajen minti 3 ba tare da ya magana ba kafin ya numfasa ya ce, "Ni baban Yarima ne, wace yarinya ce kake magana a kai ne?" Daga can ɓarin ya shiga labarta mai martaba komai, har ma da ƙara yi mishi bayani akan auren da za a yi wa yarinyar cikin kwana 2 masu zuwa. Cike da gamsuwa mai martaba ya gyaɗa kansa, sannan ya motsa baki a hankali ya ce, "Na gode." Yana faɗin haka ya katse kiran. Ya ajiye wayar Yarima a gefe. Hannu ya sa ya shafi sumar kansa tare da ƙarewa kyakkyawar fuskarsa kallo. Addu'a ya shiga ya mishi, wajen minti 10 ya miƙe tare da ficewa daga cikin ɗakin. Yana fita direct office ɗin Dakta ya tura ƙofar a hankali tare da shiga ciki, bakinsa ɗauke da sallama. Dakta da yake cikin ɗakin ya amsa sallamar tare da saurin tashi ya miƙa mishi kujerar zama. Shiru, babu wanda ya magana, sun ɗauki lokaci a haka kafin ya ɗan numfasa ya ce, "Dakta, tafiya ta kama ni. Ga Yarima a hannunka, ko fadawana ban yarda da su ba. Don haka be careful, domin akwai masu farautar rayuwarsa. Ina sane da hakan. Idan na gama abin da nake yi zan dawo. Nan da kwana 3 idan jikin ya kyau, za ka iya sa shi a jet ya dawo gida." Miƙewa ya tare da ficewa a ɗakin ba tare da ya tsaya jin abin da dakta zai ce ba. Yana fita haraba asibitin, yana zuwa fadawan suka yi kashi tare da baza babbar rigar suka rufe shi. Ba wani daɗewa suka yi a hanya ba suka isa airport. Yana cikin mota ya waya da wani mutumin, cikin abin da bai fi minti 20 ba aka kammala sama mai martaba jirgi na zuwa kogi. Bayan tafiyar mai martaba, likitoci suka ci gaba da kula da Yarima. Tun suna sa rai da farka shi har suka cire rai. A kwana na uku da tafiyarsa, da safe na'urar ɗakin ta ɗan yi ƙara kaɗan ta tsaya. Kwanciya yake ya flat, sai fari da ya ƙara yi ya fresh sosai, idan ka gan shi sai ka rantse babu abin da yake damunsa. Ya kwanta ne kawai don jin daɗi. A hankali ya ware idonsa wanda suka gama yi mishi nauyi da kuma zafi, saurin rufe idon ya yi saboda wani haske da ya cika mishi cikin idonsa. 'Yan sakwanni ya ɗiba ya motsa kyakkyawar fuskarsa wacce take cike da saje mai kyau. Hannu ya sa ya shafi cikinsa, hankali ya buɗe bakin, cikin daddaɗar muryar shi ya ce, "A ina nake?" Limshe idonsa ya ƙara yi jin ba a amsa mishi ba. Ƙara ware ido ya cike da mamaki yake bin ɗakin da kallo. Wajen minti 4 ya ja numfashi tare da sauko ƙafarsa a hankali. Rintsa idonsa ya jin ƙafar shi na yi mishi tsami saboda daɗewa da ya bai taka ba. Gefe ya ga wata ƙofa inda yake da tabbas banɗaki ne. A sanye ya miƙe tsaye ya nufi banɗakin, yana shiga ya daɗe a tsaye. Ya rasa me zai yi, ruwan zafi ya haɗa a tap sannan ya cire kayan jikinsa. Ya shiga yi wa kanshi wanka. Sai da wannan ruwan ya gama ratsa shi ya canza wani ruwan sosai ya wanke jikin shi tare da yin brush. Alwala ya ɗaura tare da ɗora tawul. Fitowa yana tunanin kayan sawa. Durowa ya gani, yana zuwa ya sa hannu ya buɗe, kaya ne kala-kala kuma duka sababbi. Farar jallabiya ya ɗauka ya zura a jikin shi, ko lotion bai shafa ba sai turaren da ya ɗauka ya fesa a jikin shi. Sannan ya ɗauki sallaya ya shimfiɗa ta. Kawai sallah ya ta yi don bai san ta kwana nawa ake bin shi ba, yayi ne dai gwargwadon iya hankalin inda hankalin shi ya kwanta. Bayan ya sallame ya shiga yin addu'o'i. Rabin addu'arsa akan Omeshi ne. A hankali aka shiga turo ƙofar ɗakin.
Su ma tsaye da ta Safina ta yi saboda ya mata wani mugun kyau, kasancewar shi fari tas ga wani yalwataccen saje wanda ya cika gefen fuskarsa. Ƙarasowa ciki ta hannunta ɗauke da basket wanda da alama abinci ne a ciki. Bakinta ɗauke da sallama ta ƙaraso wajensa. Yarima kam yana jin shigowarta ta ga har ta gama tsayuwarta baya jin zai iya buɗe bakinsa saboda nauyin da ya mishi, na haka ya amsa sallamar ƙasan makoshinsa. Ta daɗe a tsaye a kan shi kafin ta rusuna dab da shi, hannunta na rawa ta shiga jijjiga kafaɗarsa. Amma ko mai tsiwi bai yi ba. Wani murmushi ta cike da murna ta ɗora hannunta sama fuskarsa. Rintsa ido ya yi cike da mamakin rashin kunya irin ta wannan matar. Ƙiri-ƙiri ta riƙa taɓa shi, hannunta ya cire daga jikin nasa sannan ya shiga zabga mata mari. Sai da ya mata mari wajen guda uku. A gigice bata san sanda ta fice daga ɗakin da gudu ba. Tsaki ya ja yana ƙara limshe idonsa, banda yunwar da yake ji babu abin da zai sa ya ci wannan abincin. Hannu ya sa ya jawo basket ɗin, wani jug ya gani mai kyau, buɗewa ya ga kofi ne, ɗan ƙaramin glass cup ya ɗauka ya tsiyaya. Sannan ya juya ya hau shan kofi ɗin. A hankali tunaninta ya fara sauka a cikin zuciyarsa, duk da cewa ko da yaushe tana manne a zuciyarsa. Amma yau tunanin na musamman ne. Kamanninta ne suka fara kawo mishi ziyara cikin idonsa. Sosai yake tunaninta, yana fata Allah ya sa ya ganta a rayuwarsa. Turo ƙofar ɗakin aka yi tare da shigowa. Ɗaura fuska yayi kamar ba shi ya gama magana ba, jin an yi sallama kuma ya tabbata muryar namiji ce. Ya sa a hankali ya ɗago idanunsa ya amsa sallama. Dakta ne ya murmushi. Muryar Yarima wacce bai yi tunanin ji ba ƙarasowa ya shiga gwada shi, ya ga babu abin da yake damun shi, sai damuwar da ya sa a ransa. Cikin sigar lallashi ya ba Yarima baki, daga nan ya labarta masa abin da mai martaba ya ce. Ya ce kaga a yau muke sa ran dawowar shi, amma ko kana so a sa ka a jirgi a mai da kai ƙasar ku ne? Tabe baki ya tare da ɗauke kai kamar ba zai magana ba, sai can kuma ya ce kawai ka share. Murmushi sarki Adime sannan ya gyara zama tare da faɗin, ni ba wawa ba ne, dukkan abin da nake da hankali na nake yin sa. Kuma dukkan mara gaskiya idan na gan shi ina ganewa. Tun kafin na ganka na ji kaina na sarawa haɗi da bugun zuciya. Hakan ya tabbatar min kai ɗin ba mai alkhairi ba ne. Cikin umarnina na ba fada damar shigo da kai. Babban abin da ya ban mamaki, kana shigowa na ga wani bakin hayaki na fita ta kanka. Sosai hantar ciki na ta kada, domin duk wanda na gani da irin wannan abun ba ƙaramin bugu nake sa ana yi mishi ba. Hakan bai bani mamaki ba sai da na saka ka. Hakan bai bani mamaki ba sai da na sa aka ɗauko madubin tsafi na wanda ni kaɗai nake iya ganin abin da yake ciki. Tashin hankali na shiga sosai, a hankali na fara bincike a kanka ta wannan madubin. Abin da na gani ba ƙaramin gigita ne ba. Na dake ne kawai saboda ina cikin fada wacce take ɗauke da fadawa da kuma sauran al'ummar gari. Murmushi ya ƙara yi cike da takaici ya ce, ka san me na gani a madubin? Zallar mamaki kwance a fuskar mai martaba Sarki Suwad, saboda shi bai taɓa jin aikin tsafi irin wannan ba. Idan haka ne ai tabbas tilan ɗansa tsafi aka yi masa. To amma waye? Jin ba shi da amsa ya tsaya domin ya ji ƙarshen labarin. Kai na gani cikin madubin kana bin wasu 'yan mata guda biyu. Tabbas na gane fuskar 'yata a madubin, ɗayar ce na rasa ko wace ce. Ganin sun yi maka nisa ya sa ka ɗauki wani abu daga jikinka ka cilla a nan madubin ya tarwatse saboda ba zai iya ɗaukan abin da za ka aikata ba. A daddafa na tsaya na ji abin da yake tafe da kai, har zuciya na so na baka auren gimbiya. Na baka wajen kwana da komai duk da zuciya ɗaya. Ana kwana ɗaya bikinka da gimbiya na tuna da CCTV kyamara, ni kaɗai na zauna ina kallon abin da kake aikatawa. Har cimma gimbiya da kai lokacin da ta dawo. Na rasa mafita, na rasa ina zan saka kaina saboda lokaci ɗaya idan na fito na gaya maka na fasa baka aurenta ba za ka yarda ba. Kuma ina gudun abin da zai faru da 'yata tunda tsarin da nake da shi ita ba ta da shi. Cikin ikon Allah wannan daren na samu baƙi daga Kano.
Baƙin da suka zame min haske cikin rayuwar Omeshi. Sosai na gamsu da bayanin da ya mun, kuma na fahimci shine ƙabilar Hausa da nake nema. Amma a wannan karan da na baka auren 'yata, gwara na ba ƙabilar domin ya fi ka tsoron Allah. Kuma Allah ne ya nuna min ikonsa, gashi kai da kake ƙabilar tamu, amma kai ne ka so cutar da ni. Daga ƙarshe ina son gaya maka, daga yau babu kai babu wannan kuyanga Zarina. Domin za ka jefa kanka cikin uku, ita ɗin ba tsararka ba ce. Na rabu da kai ne saboda ban gama shiri na ba. Amma bayan ita, idan dukkan karuwan duniya zaka haɗa, babu abin da ya dame ni. Matsalar ka ce, ka gane? Gimbiya kuma ba zan maka gargaɗi a kanta ba domin mijinta jarumi ne na nuna sa'a. Duk da irin tsafin da ka yi masa, amma bai hana ya ƙi rayuwa ba, kuma yana nan cikin ƙoshin lafiya da kuzari. Shikenan, za ka iya tafiya. Na gode. Na gode da halartar taya na auren 'yata da ka yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurari lafiya.